Wani irin yanayi ne muke rayuwa wanda kullum sai in ce wanda duk ya ce wata bai iya tsayawa ba, ya hau ya gyara shi. Yanzu malamanku da sauransu da suke rayuwa a can wuraren suna rayuwa cikin mutunci, ana musu kallon daraja. Ga Malam Mustapha ya je ya samu wani dattijo, attajiri ne, ya ce yana son fili ya siyar mai, amma ya yi tawali'u cewa ya san cewa bai kai darajar ya sai filin shi ba, amma ya daure. Dattijan nan ya natsu ya ce, in ka sai filin nan me za ka yi? Makaranta za ka yi, kana neman aljanna. Eh, ni ma ina nema. To dan me zan siyar maka? Me zan yi da kuɗin? Ai kai ɗana ne, baka sai da nake da babanka ba. To na baka fili, amma ban yadda ka ce wa kowa na baka ba, ka ce na siyar maka. Haka za ka je ka faɗa, kar ka sake. Sai ji labarin magana ta fasu cewa ya ba da fili, sai ya kira shi ya bincike shi, dan me? Ice a ni ba ni na faɗa ba, mutanen da ka kira shaidu a sirrance su ne suka je suka faɗa, amma ni ban faɗa ba. Wannan ita ce Gombe. A Zaria fa, irin wannan dattijon na je na samu ga fili can, na tura wasu ɗaliban makarantar nan za mu yi asibiti ne, sai zama asibitin zai zama a lungu, shi kuma filin shi in yi gini filin an mai da asibitin lungu sai an zagaya, kuma ya kamata asibiti ya iya accessing ɗin shi ta babbar hanya ba ƙaramar hanya ba. Musamman za a yi cikakken asibiti ne, za a iya towa da ambulance a guje da sauransu. Ya yadda zai siyar da filin, nawa zai siyar da filin? Sai da aka yi kusan wata 3, dillalin da aka sa ya binciki filin ya ce musu filin da ya yi tsada miliyan 1.5 zuwa miliyan 2, iya tsada shi kenan. Amma tun da Albani ne ke so sai aka ce miliyan 3. Sai na ce na siya. To yaushe za a kawo kuɗi? Na ce zan kawo kuɗi ranar 30 ga watan Septemba wannan shekara 2013 da ta fita. Ranar sai ta zo mini ina kwance akan gado hajaran majaran ban da lafiya, ban ma san kuɗi sun shiga cikin akawun ɗina ba. Me kake tunani? Sai makwabcin shi ya zo gaishe ni, sai na ce ka gaya wa wani cewa ga halin da ka same ni. Sai ya ce ai shi ranar ma ya ta faɗa, Mala ya ce zai kawo kuɗi, bai kawo kuɗi ba, don haka ya ma fasa sai da filin shi, ginawa zai yi. Na ce inna ta gaida Asha. Gashi nan ya gina zai zuba 'yan haya, kuma a nan cikin anguwar yake. Kenan aka yi asibitin nan, wata ran ƙarfe 2 na dare matar shi naƙuda za ta kama ta. A duk cikin anguwar ba asibitin da zai samu natsuwa ma akwai ya kawo iyalin shi irin nan, don nan na musulunci ne, can kuwa na kafirai ne da 'yan duniya. Amma dubi bakin cikin da yawa kan shi. Wannan ita ce Zaria. Makarantar mu ta yara mata firamare, gashi nan kuna ganin da wani ragowar fili a jikinta a bakin hanya da za mu gina, muka ce a nemo mai filin ta siyar mana, sai ta ce miliyan 3.5. Irin wancan filin da wancan ya ce miliyan 3, ita sai ta ce miliyan 3.5. Sai na ce a miliyan 1.5 ne filin nan, haka muka sai wannan, ita ma mun taya nata haka. Sai ta aiko cewa miliyan 2.5 ma albarka. Nan ma sai na ce inna ta gaida Asha, wato Allah ya bada sa'a. Muka zo muka kewaye filin da za mu yi asibiti, miliyan 1.5 muka siya, muka ba da deposit. Da muka zo cika kuɗi sai suka ce san ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000. In muna so mu siya, in ba ma so mu bari. Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria. Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu, ba waɗanda suka dace su mallaki filin irinmu, don muna hidima ne ta al'umma. Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan, sai aka ce miliyan 5. Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba. Aka ce a miliyan 5 siye ko bari. Na ce an bari.
Bayan shekara 3 da yin wannan magana.